Borno Kai Tsaye that enjoys large viewership on the station every Sunday by 10 to 11 is seeking for sponsorship or placement of advert or jingle from governmental and non-governmental organizations, individuals and entrepreneurs. Take advantage of the followership the program enjoys to pass that important message to the teeming viewers in Maiduguri and beyond. For further inquiries, reach out to Marketing Department, NTA Maiduguri, the Star of the Desert.
Nda kam doyin cida askǝra maranji allan tamtam zawo. Askǝra maranji sode fasal cidaro gotun zairoyin kǝn 30 luko tulur me ada. Dalimi online zairoyin www.joinnigerianavy.com ladǝn badi zana diya. Cida askǝr maranji adǝ mani mino wolono ma kasada yanǝma awanǝma mbejiro walzǝ. Kakadi doyin kam nyiro lamintinai askǝr kura dare kura auren kazadala majira sukuma na nimiyaro walzǝ diya. Ndudoyin cida adǝ majiro wolona kakadinzǝ SSC aro walzǝ, kredenzǝ 5 ro walzǝ, kuma mathematics, English nza samma soro walzǝ, wande India koznaro WAEC au NECO ada rozanaro walzǝ diya. Ngǝlinzǝ 180 ne sǝtaya wande 20 indinna kozǝ. Am doyin kakadi OND au doyin NCE allan cida dǝ mazin made. Ngǝlinza 80 ne sǝta wande 26 na kozǝ. Sandi doyin cida doyin imam be so cida ma church so, direba so makaniki so mazin made. Ngǝli 180 ne sǝta wande 28 na kozǝ. Am doyin cida keke mai so, kapinta so, pompom yasa maso, walda maso, penti maso mazin made. Sandiya nazan kakadin zarin shada cida ade kǝndoyin bejiro walzǝ. Sandiya credit za English aro walzǝ. WAEC, NECO, GCE au doyin NABTEB ke kakadi ya samma so nan zan bejiro walzǝ. Am doyin cida gaska mazin made. Sandiya kakadin zarin numgoine gaska ada samma so bejiro walzǝ. Fasal doyin mburo kakadi doyin na sha dalemi online ne ada desulo tudin ne. Kǝntaw doyin November kawo 15 na saa 2024 alan baditina. Tumatina kam kafa kǝntaw December kawo 20 ya saa 2024 alan zaktin. Jarawa doyin hangari zepti de kam kafa kǝntaw January kawo 18 na saa 2025 doyin barimin na alan tudin. Sa doyin na jarawa adro isimin wolono ma potonum passport e India. Kakadi nim doyin driver license au international passport au NIN ne samma soro go ne are. Bayan galo manim na dalemi doyin website za ada barane au lamba doyin siriyanin kwajin ma ada bone. Kawulin galo adro tamshi kǝntuwa hukuma doyin fasalla shawari a kǝriye Borno ye Engineer Bamala Kayama dǝ shima muko asuko.
So, there is a small problem. Despite all the entertaining ads we've created for you, some of you still haven't tried our services. Come on. First of all, we are a licensed microfinance bank. Sorry about that. For instance, you can open a business account with us and get our POS with it. It's good for your business.
99.99% reliable.
I love it.
Our card, e dey work.
My money no dey hang.
You can open a business or personal account with us in minutes.
Ai na buɗe na daga wannan kujera.
Our customer care is available. Abi? So, when it comes to reliability, security, convenience, and speed, you only need one bank.
Join millions of happy customers. Download the Moniepoint app or find an agent near you to get started.
This ad is a Moniepoint ad. Don't forget that.
Honorable Mohammed Kauji Uba Dambaza, Garkuwan APC of Askira Uba Local Government, extends heartfelt felicitations to His Excellency, the People's Governor, Professor Zulum, for the successful inauguration of critical infrastructure recently in the state, comprising dual carriage road at Lawan Bukar area of Metropolis, 500 housing estate along Borno State University, and that of Metro, as well as the flyover at Borno Express Terminus. Your Excellency, you are indeed God sent to the people of Borno and Nigeria as a whole, owing to your unprecedented antecedents, as well as the significant breakthroughs recorded so far, despite series of daunting challenges. Your Excellency, words alone cannot describe our level of appreciation to you because you have proven to the world that you are truly an illustrious son of Borno who deserves nothing other than prayers and best wishes. We have no doubt that Borno will continue to record tremendous achievements in every aspect of development. Long live the people's governor, Honorable Mohammed Kauji Uba Dambaza, Garkuwan APC, Askira Uba Local Government, announcer.
Kira mu Kano ne, Abu Yasir Kano.
Kǝla hawarrai, Gwamna Zulum ye na baitumbul dinailan bana mazǝna garradu wawa njiye Yerwan banazǝna mada yasaro. Adai kuru komishina lamara nyama bare kǝre Borno ye ningiya NTA Yerwa yero suna ladǝn kariya nyama bare ya sandiro cinau. Adai kuru huma na kagai diye daramma kuru ngallam zamanniya kasu ngamdiyero sunau. Jami lawarto sandaro don nungo hawarande kuye tilam Kanuri fato hukuma NTA Yerwa ku kintawu Jumada gajiye kawunzu lar shido kawu 19 kintawu Disamba ya kakalzǝna ma uma karatuma Bakar Kolo. Gwamnati kǝre Borno ye baitumbul dinairo langoro tunau garrado kura kura wawa njiye Yerwa dǝrinǝm kǝllenza banazǝna mada njasa kuru jamido sandi miliyan 4 kǝla do wawa diye zamzǝna ro bana kǝndowaro. Gwamna kǝre Borno shima ada bayanzǝ sa kazadala baitumbul dinaye diye lardi Nigeria ye ndame dayofe ningiya gwamnati Yerwa shiro suna ladǝn. Wakilin Mama Buni shima andiro kǝrasa.
Wawa njiye kintawu September kawunzu lar Yerwa lan wazǝ damalawa de ma kǝltǝna dǝ am 80 ma kozǝna noskanza firtǝna kuru kariya biliyon kada bana zǝna. Gwamna Zulum ye kasar gumnati gozu kazi shima ada kawlizǝna ada gulzǝna waltu kurshe baitumbul dina duro languro tuna sha de ma banazǝ fulan ikarso ada kaltu duro ata kazi na sha bariya nǝm kǝrashim jama'i loya sanonjiya ata de ma kotola doni bannatina so adǝ mada zasa ladǝn. Gwamna de waltu kura de ma she manazǝna kǝla zawa de ma njiye sodin jidin ngawo junduro adǝ madu kuru duna kozǝna sa she baitumbul dina duro languro tuna bare do na de ma wanje zamzǝna so adǝ mada banazǝ asar zasa kalakta ladǝn. Director de ma baitumbul dina Nigeria Ndimi Dioffo she ma de ma kuraro timdo Yerwaro ziyara kawinde sonna ma adǝ ma de shi de ma na da wanje zamzǝna sama sa suro andrim kurono kura de za fulezǝna muta de ma zasana kǝnasara sondǝna duro. Gwamna Babagana Umara Zulum ye timda de ma gozo na zamzǝna so adǝ mada alo da eladǝn diriza de ma plejo.
Komishina lamara nyama bare kǝre Bornoi Bawu Musame ningiya fato NTA Yerwa yero sunalan nyama bare zamanne da kwatarai mada cida fato NTA duro sudu kasadǝnza sǝren sǝ kariya nyama bare zamanne itagatiya sandiro cinau. Abubakar Musa shima hawar da andiro kǝrasa. Kariyado komishina diye cina isurolan injin kwatarai kulo yetro sandi 12na bindira kurun kuliye fitiya sandi bu 25na kakalci ngawo yesu fato TV ladin kala lamara nyama bare lan komishina lamara nyama bare Bawu Musame zande zina lan sandiro banaro chono. Futu cidawdo fato hukuma NTA de ala bara sǝkǝ bare kwatarai da itagatsen surnalan awo shima da sha kurnozu awodo sǝdǝ kasadǝnza da ngalauzu indi shima sandiro kariyada kunjosu bayanzinaw. Kuru Bawu Musame tawada cinaw gwamnati kǝre Borno ye diwal atta gade gabsǝna son nasha son lamara nyama bare da kǝre dǝ ngalauzu nyama kambuye da kambazin su bayanzinaw. Kura fato NTA Muhammad Abubakar re susu cidawo gabsǝna ro kariya da sumoilan bayan nasu din ladin nono awari gana ro kasadǝ gwamnati kǝre nasha lamara nyama bare ngalautu da bayanzinaw. Kuru kariyado cidawo NTA ro tina ma adǝ gana ro kasadǝnza ngalauzu ne sandiye nasha kasadǝ gwamnati da aslanum nyama bare da ngalautu ro sandiye funga sainsa tawada sǝdǝna. Karabka kanjimari alemin ne mada Amnesty International ya ngawana kǝlza kǝlele do balti hakku adam mana dina da itagatsanaw. Tayin zado kuminde aiso njokino kǝshana da sodin kuru aidiye sha kalli yande na din gaweta hukuma do kǝshana ngalautu bula Yerwa ladin dawariya ala bara sǝka itagatsanaw. Wakilde Kayama Mustapha shima andiro kǝrasa.
Kawu 10 kǝntawu Disamba yo so balte done kǝlele hakki adamganayo kamtu kwaltǝna adema balte shima dǝ majalis ko lardi dinaye karturo sasakǝ sa 1998 ladǝn ngawo done kǝriwu dinaye kǝn indime tayo sa adema dǝ shima hakkunde kǝnǝngande fuweyo. Balte adǝmadǝn nǝmgade ba nǝm adalla adema nǝm kam kǝla suro gade gapsǝna zasu zandetǝ. Am kura na samno di hadarzana maso lade.
Wawa njiye karunguro Yerwa dǝrinǝm kǝllenza zamzǝna diye ngawolan karabka do Kristannai lardi kariya bana kariya kambuya gwamnati kǝre Borno yero cinau. Kazadala karabka di Archbishop Daniel Okoh shima kariya da sudu bana manzǝ Reverend Fanya Stephen shima funaro kariya shima da gwamnati ro saudi chodo. Wakilde Angarjo Anagawa shima andiro kǝrasa.
Reverend Stephen ne ningiya komiti done wawanji lezǝna banataye kazadala Baba Bukar Gujibawo dǝro sunarin shiro karea done banaye kumbuye surodǝn furamiya mazarra susu gomnati kǝrelan hazǝna. Reverend Stephen ne am done wawa di lezǝna dǝro modoa sǝdǝna kǝla asarra done sǝdǝna yelan kuru sandi bazana sodiya ala sandiya kawurzǝro. Baba Bukar Gujibawo ye askǝranza karapka done kanne dǝro fulezǝna dǝlǝminzǝ kǝreya kuntenno kǝla modoanza yelan. Kuru shiye sau dalil lalayan Gwamna Bana Umara Zulum sonda kǝla kǝlzai shiro bana done karapka di aduzana da bayanturo. Ngawo adiyen karapka done kanne di baranzǝ di salama Shehu Bornoiro ningiya sadǝna shiro lalle turo. Na done Shehu Abubakar Ibn Umar Garbai Al-Amin El-Kanemi askǝranza kǝla ningi shima diyelan kuru sandiya bozǝna kǝla kǝlkate adinnaida dunazaro. Bana done karapka Kristanna lardǝ Nigeria ye bana am done wawanji lezǝnaro arutudǝ ganaro kǝlǝnganza banajin. Adǝma dataram Hawar Radio.
Am kura kazadala jami'a APC ya humana Gubio ye tawaktana ye kuru amarzana ye gwamna kǝre Borno ye Bana Umara Zulum ma kazadala humana Gubio ye adǝ wadǝnza sandiro gozana ma da sambulunaro. Ada bayan gada sa kazadala humana diye Mali Bula Mali Gubio ye cidado bǝladǝ itagattin da kururo lezǝna ladǝn. Wakilnde Lawan Kade shima hawar da andiro karasa.
Humana Gubio dǝ cida kǝrmai Gwamna Bana Umara Zulum Mali Bula Mali futu ganaro yi chondo nasha ngǝlefa ilmuwa nzuro awa gade gabsǝnalan litari done ganama delmewa gojin marǝ tǝmata tǝmotiya nǝmngu done litari kura jama sabkata da fulujinno. Kazadala hukuma na Gubio Mali Bulama Mali kasadu Gwamna Bana Umara Zulum ya zazaksǝna kǝla cida done huma na da futiye itagatiyen. Surorin na done ilmu zamanne kure citibuli miwuro ikwa ngǝlefa angal buna suro huma na Gubio kǝre Borno ya samma solan tawati. Kazadala alam APC huma na di kazadala da zazaksǝna Gwamna Bana Umara Zulum ya she wadan zaro ya gozana samma so samburuna su bayan na cheno. Am kura gade gabsǝna am kura kaduye hukuma na deya kasadu kazadala deya zazaksana sandi litari shimar ganaro huma na da banajin nada. Ngawo adiyen kazadala di suro huma na diyen garjin lamar arziye huma na deya haptaro. Kuru na done wawa kunne suro kasu Gubiyen lezǝna mada waltum ya sawa. Adǝma dataram Hawar Radio.
Suro kasadǝ lamarra kasuwe da futu muradataro itagatiyelan kazadala humana Kagai Mari Goni Abdallah darǝmma kuru ngǝllam zamanne so kasu ngamde ladǝn sutulunao. Yarwaya Umar shima hawar da andiro karasa.
Ngallam bǝli da kǝrturo siki ladǝn chairman de jama Kagai so adǝma da galazǝna sandi adema ngallam bǝlin adǝma adǝlan faidata kasunza kun balin ne lanono. She wono kasu sade ngallam bǝlin adǝma dǝn faidatun boro warzǝna. So adema bana done sandi done kǝre lodo mada amdo yoma kunteno futu Islamiye gulzǝna dǝro no. Chairman de amarya committee duro cina sande kǝla jama'a fata so adǝma da goza koza kǝla adema faida done ngallam bǝlin ne lan hukuma de ndu done adema ngallam adǝma ada naskajin so ndiya sharim zusurin basǝna. Kawliyanzana dǝn Makinta Modu Mokolo, chairman committee kasu ngamde da waltin tartitiya, kuru adema kura majalise Mohammed Ali Bukar, kwa kuru she chairman committee ngallam bǝlin da itagatiye da Lawan Modu Goroma lan ngamda adema dawe sama sai to da chairman duro sanna sade tumar kasadǝnza ngallam bǝlin adǝma da itagatiye da nasha lasa kolzain basǝna. Kutubanzǝna Alarama Goni Bukar tela she jama da bozǝna sande keda shima da zaza futu adema lura ne gulzǝna ro na so shima zawan ngǝla done kasunza so ada kǝmande kǝsketiyo.
Jami lawartu so adǝma da tono hawarande kuye do sai kafa ngoro doyo.
A cikin fassarar labaran za ku ji cewa Gwamna Zulum ya nemi tallafin Bankin Duniya kan sake gine-ginen da ambaliyar ruwa ya rushe. Za ku ji cewa gwamnatin ƙaramar hukumar Kaga ta ƙaddamar da sabbin ma'aunai. Kwamishinan noma na jihar Borno ya ba da tallafin kayayyakin noma ga gidan NTA Maiduguri.
Assalamu alaikum wa rahmatullah masu kallon mu daga nan NTA Maiduguri, barkanmu da sake kasancewa a yammacin yau. Ga kuma fassarar labaran tare da Abdulaziz Lawan. Gwamnatin jihar Borno ta nemi tallafin Bankin Duniya wajen sake gine-ginen da ambaliyar ruwa ya rushe a cikin birnin Maiduguri da kewaye. Hakan na zuwa ne a yayin da shugabancin na Bankin Duniya suka ziyarci gwamna a gidan gwamnati da ke cikin birnin Maiduguri. Ga fassarar rahoton wakilinmu Muhammad Gwani.
Ambaliyar ruwan da aka yi a watan Satumba ta gabata sakamakon rugujewar madatsar ruwa ta Alau ta yi sanadiyar asarar rayuka sama da 150 da kuma lalata dukiyoyi na biliyoyin nerori. Farfesa Zulum, wanda ya bayyana ƙoƙarin da hukumomin jihar ke yi wajen tunkarar ƙalubalen, ya kira ga Bankin Duniya da ya taimaka wajen daƙile sake afkuwar bala'in ambaliyar da kuma magance jure yanayi tare da zaizayar ƙasa da sake gina gadoji da suka ruguje. Gwamnan ya kuma yi tsokaci kan yadda bankin zai shiga aikin kawar da magudanan ruwa, wanda ya bayyana da cewa akwai matsala, inda ya buƙaci Bankin Duniyan da ya taimaka wajen biyan diyya ga manoman da ambaliyar ruwan ta shafa waɗanda suka yi asarar hanyoyin ruwa. Daraktan Bankin Duniya a Najeriya, Ndame Diop, wanda ya jagoranci tawagar bankin, ya ce sun je Maiduguri ne domin fara rangadin kwanaki 2 na wuraren da ambaliyar ruwan ta shafa faɗin jihar da kuma kewaye. Ya kuma yaba da matakin gyara da aka samu. Gwamna Babagana Umara Zulum ne ya jagoranci tawagar da ta kai ziyara dudduba wuraren da abin ya shafa, musamman ma madatsar ruwa ta Alau. Ƙarshen fassarar rahoton kenan.
Kwamishinan noma na jihar Borno ya bayyana ƙudurin inganta shirin noman rani a cikin gidan NTA Maiduguri. Hakan na zuwa ne a yayin da kwamishinan ya gabatar da wasu kayayyaki na noman ga gidan a matsayin tallafi. Wakilinmu Abubakar Musa na ɗauke da cikakken rahoton.
Kwamishinan ma'aikatar ayyukan noma Bawu Musami ya taimaka wa gidan talabijin na tarayya na Maiduguri da kayayyakin noman ne sakamakon ziyarar da ya kawo gidan a baya-bayan nan, inda aka yi hira da shi. Irin fili na noma mai girma da ya gani tare da yadda ma'aikata ke noma ne ya sa kwamishinan ya ga ya dace ya ba da kayayyakin saboda ya tallafa himmarsu. Bawu Musami ya jaddada niyyar gwamnati wurin taimakawa duk wata harkar noma a jihar Borno saboda wadata abinci tare da ƙirƙiro arziki. Da yake karɓan kayayyakin a madadin hukumar gudanarwar da ma'aikatan gidan talabijin na tarayya na Maiduguri, daraktan shiyya Muhammad Abubakar ya bayyana cewa tallafi da kwamishinan ya bayar ya nuna irin jajircewar gwamnatin jiha wajen bunƙasa harkar noma. Ƙarshen rahoton kenan.
Gidauniyar Allamin tare da haɗin gwiwar Amnesty ta ƙaddamar da bikin murnar ranar wato yaƙi da cin zarafin ɗan adam. Wakilinmu Kaigama Mustapha na ɗauke da cikakken rahoton, ga fassara.
Ranar 10 ga watan kowace Disamba ita ce aka ware don ranar 'yancin ɗan adam na duniya. Wannan ranar na da matuƙar muhimmanci duba da a shekarar 1948 aka ƙaddamar da ita ga United Nations bayan Yaƙin Duniya na Biyu. Taken wannan shekara ita ce 'yancinmu, 'yancinmu a yanzu da kuma 'yancinmu nan gaba. Mahukunta sun yi bayani yadda ake keta haƙƙin ɗan adam wanda suka haɗa da fyaɗe da kuma cin zarafi. Masu jawabi sun haɗa da shugabannin addinai da sauran ƙungiyoyi. Bikin tunawa da ranar ya nuna muhimmancin 'yancin ɗan adam. Ƙarshen fassarar rahoton Kaigama Musa.
Ƙungiyar Kiristoci ta ƙasa wato CAN ta gabatar da tallafin ambaliya ga gwamnatin jihar Borno. Shugaban ƙungiyar na jiha shine ya gabatar da tallafin a madadin na ƙasa baki ɗaya. Ga fassarar rahoton wakiliyarmu Anarju Anagawa. A yayin ziyarar, Rev Stephen ya gana da shugaban kwamitin na rabon tallafin ambaliya wato Baba Bukar Gujibawu, inda ya karɓi tallafin na kayayyakin abinci a madadin gwamnatin jihar, yayin da Stephen ya gabatar da jaje da kuma addu'a ga waɗanda ambaliyar ruwan ya shafa. A yayin da yake jawabi, Baba Bukar Gujibawu ya yi matuƙar godiya ga shugabancin na ƙungiyar Kiristoci ta CAN bisa ƙoƙarinta, ya kuma bayyana cewa rashin ganawarta da Gwamna Zulum sakamakon uzuri ne da ya sha gaban shi. Bayan ma dai ƙungiyar ta ziyarci Mai Martaba Shehun Borno Dr. Abubakar Ibn Umar Garbai Alkanemi domin jaje bisa ambaliya. Ƙungiyar CAN dai ba a barta a baya ba wajen ganin ta tallafa wa waɗanda ambaliyan ya shafa a cikin birnin Maiduguri da kewaye. Ƙarshen rahoton kenan. Dattawa da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Gubio sun yaba wa shugaban ƙaramar hukumar da kuma gwamna Babagana Umara Zulum bisa samar da ci gaba a yankin. Ga fassarar rahoton wakilinmu Lawan Kadai.
Bisa irin ƙoƙarin jajircewa da kuma tsayuwar Gwamna Babagana Umara Zulum, kana da shugaban ƙaramar hukumar na Gubio Mali Bulama Mali, a halin yanzu ana shaida kyakkyawan ci gaba, musamman a fannin kiwon lafiya da ilimi da samar da tsaro da bunƙasa matasa wajen ganin sun samu sana'o'i da dai sauransu. A halin yanzu ana ci gaba da gina ɗakin shan magani da ke ɗauke da gadaje 10, wanda idan aka kammala shi zai samar da ci gaba musamman a fannin kiwon lafiya. Shugaban ƙaramar hukumar Mali Bulama Mali ya yi matuƙar yaba wa Gwamna Babagana Umara Zulum bisa ƙoƙarin shi na samar da ayyukan ci gaba a yankin, kana da ƙaddamar da cibiyar koyar na'ura mai ƙwaƙwalwa da ya yi, da ma gina matasa da kuma wanzar da zaman lafiya a yankin na Gubio. Kana shugaban ƙaramar hukumar APC na yankin ya yi matuƙar yabawa ga shugaban ƙaramar hukumar bisa nuna damuwar shi ga al'ummar shi. Har ila yau ya kuma gode wa Gwamna Babagana Umara Zulum bisa alƙawuran da ya cika wanda ya musu a yankin, yayin da su ma sauran masu ruwa da tsaki suka bayyana yabawarsu da kuma godiya ga shugaban ƙaramar hukumar bisa ƙoƙarin da yake yi na taimaka musu. A wani fannin na ci gaba, shugaban ƙaramar hukumar a halin yanzu na ci gaba da gina shaguna 20 da kuma sake gina shagunan da gobara ya yi wa ɓarna a kasuwar ta ƙaramar hukumar Gubio. Ƙarshen rahoton kenan. Shugaban ƙaramar hukumar Kaga Mairu Goni Abdullahi ya ƙaddamar da sabbin ma'aunai ga 'yan kasuwa a Ngamdu. Ga fassarar rahoton wakiliyarmu Yaruwayya Umar.
Yayin ƙaddamar da sabbin ma'aunin, shugaban ya yi kira ga mutanen garin Kaga da su amince da amfani da ma'aunin da scale a harkokin kasuwanci na yau da kullum. A cewarsa, ya zama wajibi 'yan kasuwa su rungumi sabbin ma'aunin waɗanda suke da amfani ga masu saye da masu sayarwa, kamar yadda addinin Musulunci ya umarce su. Shugaban hukumar ya umarci kwamiti da ya ci gaba da wayar da kan al'umma kan muhimmancin amfani da ma'aunin, inda ya ƙara da cewa hukumar ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen hukuntar duk wani yunƙuri na ƙin amincewa da ma'aunin da gangan. A nasa jawabin, Makinta Modu Mokolo, wanda shi ne shugaban kwamitin sake fasalin kasuwar Ngamdu, da kuma shugaban majalisar wakilai Muhammad Alhaji Bukar, wanda kuma shi ne shugaban kwamitin aiwatar da sikeli ta lantarki, da kuma Lawan Modu Goroma, lawanin ƙauyen Ngamdu ta Tsakiya, sun tabbatar wa shugaban cewa za su aiwatar da sabbin matakan da aka ɓullo da su a yankin yadda ya kamata. A cikin huɗubarsa, Alaramma Gwani Bukar Tela ya kuma yi kira ga al'umma da su yi riƙo da ƙa'idojin amfani da ma'aunin kamar yadda Alƙur'ani mai girma ya bayyana a matsayin hanya mafi inganci da aminci na kasuwanci.
Masu kallo, ƙarshen fassarar labaran kenan. Mu kwana lafiya.
And Commissioner of Agriculture and Natural Resources presents farms implements to NTA Zonal Network Center, Maiduguri, to boost farming activities. A very good evening to you and welcome to NTA Maiduguri News today, Wednesday, the 11th of December, 2024, which is also the 9th of Jumada Thani, 1446 after Hijrah. I am Wadiam Abubakar. Borno State government has appealed to the World Bank to intervene in reconstruction of infrastructure damaged by the flood disaster and support the over 2 million citizens affected by the tragedy in Maiduguri and Jere local government. The governor made the plea when he received the World Bank team led by its country director in Nigeria, Ndiame Diop, on a courtesy visit at the Government House, Maiduguri. Muhammad Goni reports.
The September 9th flood disaster caused by the collapse of the Alau Dam had reportedly claimed over 150 lives and damaged billions of naira worth of property. Professor Zulum, who highlighted efforts made by the state authorities in addressing the challenges, appealed to the World Bank to assist in forestalling reoccurrence of the flood disaster, address agroclimate resilience, erosion control, and reconstruction of the collapsed bridges.
Desiltation of the waterways is one of our greatest problems. Furthermore, many of the farmers Have lost their farmlands as a result of the flooding. Of the peculiar situation that we are facing in Borno, we need additional support because the envelope that we may be left with now may not cater for all our requirements.
The World Bank's country director in Nigeria, Ndiame Diop, who led the bank's team, said they were in Maiduguri to commence a 2-day assessment tour of the locations affected by the flood across the metropolis and environs and appreciated the level of rehabilitation achieved.
For some of the schools that are damaged by the flood, we have discussed and we
Governor Babagana Umara Zulum led the team to further assessment tour of the affected locations, mainly the Alau Dam. In Maiduguri, Mahmoud Goni, NTA News.
A drip irrigation scheme will be provided soon within NTA Maiduguri Zonal Network Center as part of commitment to encourage farming activities among staff of the organization for overall food security. Borno State Commissioner of Agriculture and Natural Resources, Bawu Musami, reaffirmed this while presenting assorted farm implements to management of NTA Maiduguri for onward usage by staff. Abubakar Musa reports.
The presentation of farm implements comprising 12 units of conventional water pumps, 25 bags of 50 kilogram of fertilizer and carton of pesticides followed a recent visit by the Commissioner of Agriculture and Natural Resources, Bawu Musami, to the organization for a studio-based discussion program. Having seen the agricultural viability with an expanse of land, coupled with how staff of NTA Maiduguri were engaged in one form of irrigation farming or the other during a tour of the station shortly after the discussion program, Commissioner of Agriculture and Natural Resources, Bawu Musami, felt the best way to augment their efforts is through the donation of these farm implements. Bawu Musami reiterated the state government's determination to support any agricultural viability in every ramification in Borno for food security and wealth creation.
We are expecting more commitment from them, and apart from that, we are even expecting them to contribute their own quota in the His Excellency's 25-year development framework.
Receiving the items on behalf of management and staff of NTA Maiduguri, the zonal director, Muhammad Abubakar, described the development as a clear demonstration of the state government's unwavering commitment to promote agriculture.
We are very, very much grateful to Borno State government, most importantly, the Ministry of Agriculture, for supporting the farming community of NTA Maiduguri Zonal Network Center.
With the donation of these farm implements, NTA Maiduguri and Borno in general stands a better chance of experience.
The Al-Amin Foundation for Peace and Development, in collaboration with Amnesty International, commemorated International Human Rights Day with a focus on raising awareness about human rights abuses and strategies to address them. The event, combined with the observance of the 16 Days of Activism, sorry, the event combined with the observation of the 16 Days of Activism campaign themed Tracing the Root Causes and Standing Against Gender-Based Violence, was held at the Women Development Center Conference Hall in Maiduguri. Kaigama Mustafa reports.
December 10 is recognized globally as International Human Rights Day, a date chosen to emphasize the significance of the Universal Declaration of Human Rights adopted in 1948 by the United Nations General Assembly in the aftermath of World War. The theme for this year is Our Rights, Our Future, Right Now. The day highlights critical issues related to equality, dignity, freedom, and social justice. Stakeholders at the event addressed various human rights violations, including rape and other forms of abuse, using creative methods to raise public awareness.
All of them should be used purely. Then our civilian JTF who have sacrificed their lives and energy to save and then stand for peace, and then the people, the vulnerable group.
Speakers included religious leaders, social affairs analysts, officials from civil society organizations, and representatives from the Drugs Law Enforcement Agency. Discussions centered on the effects of human rights violations, the prevalence of gender-based violence, and the role of drugs abuse as a root cause of societal challenges. The commemoration served as a platform to amplify the importance of protecting human rights and fostering a society free from abuse and inequality. In Maiduguri, Kaigama Mustapha, NTA News.
Now, following the devastating flood that struck Maiduguri and its environs on September 9th, 2024, the Christian Association of Nigeria, CAN, has extended a hand of support to the Borno State government by providing essential food items. The national president of CAN, Archbishop Daniel Okoh, represented by the national vice president, Reverend Panya Stephen, was in Maiduguri with the food items aimed at supporting ongoing efforts to assist victims of the flood. Angarjo Anagawa reports.
During the visit, Reverend Stephen met with the chairman of the Flood Relief Disbursement Committee, Baba Bukar Gujibawu, who received the donated food items including rice and corn on behalf of the Borno State government. Reverend Stephen also led prayers for the victims, asking for the restoration of their losses and eternal peace for those who have lost their lives, with words of encouragement to the affected individuals to remain steadfast and trust in God's providence during these challenging times.
We really needed to come here in order to sympathize with the government of Borno State and also to encourage the people and to pray for them.
In response, Baba Bukar Gujibawu expressed deep gratitude to CAN's leadership at both national and state levels for their support, prayers, and demonstration of unity. He explained Governor Zulum's inability to meet with him due to other official engagements, but assured that the governor would be informed of their kind gesture. Earlier, the CAN delegation paid a visit to the Shehu of Borno, one of the flood victims, to offer their sympathies, where the Shehu Abubakar Ibn Umar Garbai Al-Amin El-Kanemi appreciated the visit and called for unity among all religious communities while urging sustained prayers for peace and recovery in the state and the nation. As the people of Borno State work to rebuild their lives after the disaster, the support and solidarity demonstrated by CAN serves as a signal of hope, reminding them that they are not alone in their struggles. In Maiduguri, Angaju Anagawa, NTA News.
Elders and APC caucus in Gubio Local Government Area of Borno State have passed vote of confidence on the chairman of the council and Governor Babagana Umara Zulum for keeping to their promises aimed at improving the life of the people. This was during an inspection visit to some project sites executed by the council chairman, Mali Bulama Mali. Lawan Kadai reports.
Gubio Local Government Council, under the leadership of Professor Babagana Umara Zulum and Mali Bulama Mali, has made significant transformation in the area of healthcare services, education, human empowerment, and security, among others. The ultra-modern 10-bed capacity clinic, which is under construction, is expected to ease the congestion at General Hospital Gubio and MCH Gubio. Chairman of Gubio Local Government Area, Mali Bulama Mali, commended the effort of Borno State Governor Babagana Umara Zulum for the developmental project executed in Gubio, such as hospitals, ICT center to train council, and ensuring peace and stability in Gubio and Borno State as a whole.
And now, you know, we are bringing it very closer to the people in order to, you know.
The chairman appreciated Babagana Umara Zulum for fulfilling chairman, saying the clinic will go a long way in helping the people of the council. In another development, the chairman is carrying out the construction of 20 shops plaza to boost economic activities in the area, in addition to reconstruction of some shops damaged by fire outbreak in Gubio Market. In Maiduguri, Lawan Kadai, NTA News.
And as part of efforts to streamline the mode of business in the area, Chairman of Kaga Local Government, Mairu Goni Abdallah, has introduced new measurement and electronic scales to marketers in Ngamdu Market. Yaruwaya Umar reports.
While launching the new measurements, the chairman called on the good people of Kaga to accept the use of the measurement, popularly known as mudu, and the scale in their daily business activities. According to him, it is imperative for traders to adopt the new measurements, which are beneficial to both buyers and sellers, as instructed by Islam. The chairman directed the Standing Task Force Committee to continue creating more awareness among communities on the importance of usage of the scales, adding that the authority will not hesitate to sanction any deliberate attempt to turn down the scale by any person. In their separate remarks, Makinta Modu Mokolo, who is the committee chairman, for restructuring of Ngamdu Market, and House Leader Muhammad Alhaji Bukar, who is also committee chairman on the implementation of the electronic scale, as well as Lawan Modu Goroma, village head of Ngamdu Central, assured the council chairman that they will not relent in their efforts towards proper implementation of the newly introduced measurements in the area. In his sermon, Alaramma Goni Bukar Tela also called on the people to strictly adhere to the principles of using the scales as stated by the Holy Quran as the best and safest way of doing business.
For watching.
Talakawa take magana, ne mu dai mun ce mu gani a ƙasa.
Muryar talakawa take magana, kyan alkawari a faɗa a cika.
Ne maganar noma, Gyaran ilimi, Gina hanyoyi, Asibitoci, Ba da magani, Hanya ta ruwa, Street light, Da scholarship, Da rabon jari, Ɗaukar ma'aikata, Ba da taimako, Da biyan salary, Gina ajujuwa, Ɗaukar malamai, Kayan aiki, Harka ta tsaro, Gina al'umma.
mu gani a ƙasa. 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 Mu gani a ƙasa.
Sun ce mun ce kowa ya ce mu gani a ƙasa. Ni ma ikiran mai yin waƙa na yarda ku ce mu gani a ƙasa.
A yau masu kallon mu, a cikin bibiyar ayyukan da musu damsheshiyar makaranta, aka ba ma ɗaliban kayan makaranta da kekuna da komai da komai. Idan mai kallo ya lura zai ga mai girma gwamna na tare a bayana. Ga nan ɗaliban kowa na cikin uniform ɗin shi, kuma ga abun hawa, ga kayan makarantu a hannunsu, ga su nan dai kace-kace. Zahiri kowa yana gani a shirin Mu Gani a Ƙasa ne da muke bibiyar ayyukan mai girma gwamna Professor Babagana Umara Zulum. Wannan shirin haɗin gwiwar gidan NTA Maiduguri ne tare da haɗin gwiwar ofishin mai ba gwamna shawara, wato Babachir Haruna, suka ɗauki wannan nauyin kawo muku wannan shirin a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 7:30 na yamma, wanda ni Abubakar Shehu Muhammad nake gabatarwa. Shirin NTA Maiduguri ne, ku biyo mu don ku ga yadda shirin zai kaya.
Muryar talakawa take magana. Ne mu dai mun ce mu gani a ƙasa.
Muryar talakawa take magana, kyan alkawari a faɗa a cika.
Ne maganar noma, Gyaran ilimi, Gina hanyoyi, Asibitoci, Ba da magani, Hanya ta ruwa, Street light, Da scholarship, Da rabon jari, Ɗaukar ma'aikata, Ba da taimako, Da biyan salary, Gina ajujuwa, Ɗaukar malamai, Kayan aiki, Harka ta tsaro, Gina al'umma.
mu gani a ƙasa. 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 Mu gani a ƙasa.
Sun ce mun ce kowa ya ce mu gani a ƙasa. Ni ma ikiran mai yin waƙa na yarda ku ce mu gani a ƙasa.
Masu kallon mu, a cikin shirin Mu Gani a Ƙasa, dangane da bibiyar ayyukan Professor Babagana Umara Zulum da muke yi ta ɓangaren wato ilimi, yanzu dai muna makaranta a Masari inda aka dankara musu sabuwar makaranta da kuma kayayyakin aiki a ƙarshen gwamnatin Professor Babagana Umara Zulum, inda muka samu ɗaya daga cikin ɗaliban, za mu tattauna ita ku ji daga bakinta. Da farko, me sunanki?
Sunana Balkisu Muhammad Dalatu.
Yanzu a aji nawa kike?
Ina SS3C.
Haka ne, sai gashi yanzu mun samo ki a cikin wannan sabon makarantar, kuma ga kayan karatu, ga komai da komai. Shin me zaka ce, waye ne muku wannan ɗin?
Muna gode wa gwamnati, mun gode musu sosai. A da ba ma samun ruwa, yanzu enough ruwa, enough katifafu, duk komai da komai enough, abincin dining enough, komai da komai mun same shi enough. Muna gode wa wannan gwamnatin sosai da sosai.
To ya sabon makarantar kuma, ya kika ga sabon ginin da kujerun ciki da fulawoyi da aka saka?
Kai, mun ji daɗin wannan abun sosai da sosai. Muna gode wa wannan gwamnati mai albarka. Allah ya kara mishi lafiya.
To mun gode sosai. A ci gaba da bibiyan ayyukan Professor Babagana Umara Zulum, musamman ma ta ɓangaren ilimi, yanzu muna Government Secondary School a Meri, inda aka gina musu sabuwar makaranta ga kuma kayan aiki. To yanzu mun shigo nan wa lab ne, wato inda ake gwaje-gwaje abubuwan wato da ya shafi wato fasaha zan ce. So yanzu muna ɗaya daga cikin wanda yake wato koya a yara ko kuma yake wato yake koya musu yadda abubuwan za su gudana, ɗaya daga cikin malaman su kenan, inda za mu tattauna shi ku ji daga bakin shi. Da farkon, me sunan malamin?
Sunana Malam Muhammad Kyari.
Ok, Malam Muhammad Kyari, yanzu kamar shekara nawa kai kana koyarwa?
Na kai shekara 6 ina koyarwa makarantar nan.
To haka ne, sai gashi a lokaci guda kuma wannan makarantar ta zama sabuwa, kuma ga kayan aiki. Shin me za ka ce, ya ka ji a ranka?
Gaskiya mun yi farin ciki sosai gaskiya. A da ba ma iya samun kayan practical a makaranta, muna yara practical sosai. A yanzu gaskiya muna gode wa Professor Babagana Umara Zulum yadda aka kawo mana kayan aiki a makarantar nan, da kuma Commissioner na Education, Engineer Lawan Abba Wakilbe. Gaskiya muna musu godiya sosai. A yanzu kan gaskiya in Allah ya yarda, yaron da yake makarantar nan kan in Allah ya yarda kam za mu yi iya ƙoƙarin mu in Allah ya yarda mu ga duk abin da ya kamata su koya in Allah ya yarda sun koya cikin makarantar nan in Allah ya yarda. Wannan ma mun yi alkawari insha Allah.
To haka dai, ya kuma kamar ta wurin haɗin kan ɗaliban, suna ba da haɗin kai wajen cewa a buƙatan da ake so an biya biya?
Gaskiya suna ba da haɗin kai sosai. A baya wannan gaskiya wasu abubuwan ma za mu iya, principal ne zai siya mana, wani chemical ba mu da shi, za mu nemi kuɗi a wajen principal ya siya mana kafin mu zo mu yi practical ɗin. Wani abu mu ya fashe ba mu da shi, za mu tambayi principal, zai ba mu kuɗi mu je mu siyo mu yi. Yanzu kan insha Allah kam komai da komai muna shi, duk abin da muke buƙata an kawo mana. Dan wani mashin da muke sha nan ma lokacin na university ma, a lab nawa university ma babu, amma nan gashi muna shi yanzu.
Ci gaba da bibiyar ayyukan Professor Babagana Umara Zulum ta ɓangaren ilimi, yanzu muna sabuwar makarantar da aka ƙera ta ta zamani, inda muke tare da ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki na wannan makarantar. Za ku ji daga bakin shi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Allah mun samo ku lafiya.
Alhamdulillah.
Ya fama ɗalibai kuma?
Alhamdulillah.
To, da farko me sunanka?
Sunana Babagana Kemala, ni ne principal na Government Day Secondary School Mairi. Alhamdulillah, da muna wancan site muna da ɗalibai fiye da 3,000. To, alhamdulillah, inda muke da ba zai ɗauke mu ba. Koke-koke mu da muna kaiwa His Excellency through our commissioner. Alhamdulillah, kuma One Excellency Governor Babagana Zulum ya gina mana wannan. Yanzu class da aka gina ya kai 40. Wannan classes ya ishe mu ƙwarai. Facilities da aka bamu, laboratory well equipped, komai science equipment an bamu. Alhamdulillah, kuma bai tsaya hakan ba, ya zo ya bamu computer room na wanda zai ɗauka ɗalibai 100 at a time. Physics department, agric department da biology department duk sun bamu. Abin godiya ne ga gwamnanmu, Professor Babagana Zulum, Allah kara mishi daraja da lafiya, kuma mun gode mishi on behalf of malamai da students ɗin. Mun gode, mun gode, mun gode a gwamna da commissioner namu, Engineer Lawan Abba Wakilbe. Ba inda bai shiga ba kan education. Kowane lokaci zagaya mu yake, kowane lokaci yana mana alkawari. Alhamdulillah, yau Allah ya tabbatar mana wannan alkawarin. Kuma mun tabbatar wa gwamna da commissioner namu, insha Allah za mu yi iya gwargwadon mu, mu ga cewa yaran mu nan za su yi competing da duk sauran ɗalibai na duniya.
A bibiyar ayyukan Professor Babagana Umara Zulum, inda muka zo wannan makaranta na Mairi, sabon makaranta da aka gina musu, aka sa musu kwamfuta na zamani. To ga muna tare da ɗaya daga cikin wa'inda kaman yana koya a yaran ne, ko waye ne shi ba mu sani ba, mun samo dai da yara, amma za ku ji daga bakin shi. Yallaɓai, da farko ko me matsayinka a nan wurin?
Matsayina ni ne computer teacher.
Haka ne, to dama tun da ana koya musu ko kuma a yanzu ne aka gabatar da wannan sabon shiri din?
Tun da muna yi, amma na yanzu din kuma muna so mu ci gaba da inda muka tsaya. Kuma insha Allah, yanzu facilities da muka samu ya fi inganci da fiye da na da. Kuma in na yi alkawari ma su shugabanninmu akan cewa za su yi witness the next year idan sun zo yara na cikinsu a computer da a this secondary school level, duk inda an tafi sai an ce musu sun zo daga GDSS Mairi. To shi yasa ne insha Allah kuma za mu koyar musu yadda za su iya su dogaro da kansu, za su iya, iyayensu za iya buɗe musu suna da jari kamar su shops inda za su iya su je su zauna. Dai sai a nan za mu koyar musu skills na computer kala-kala wanda za su iya su yi card na aure, za su iya su yi ko a office in an sun zauna za su iya su yi data, za su yi dogaro da kai duka, in Allah ya yarda za su yi dogaro da kansu. Kuma muna abin da shi gwamna mu mai kishi da kuma shi commissioner mu mai hazaka, abin da sun zo sun ba mu wannan abu, mu kuma in Allah ya yarda za mu kiyaye. Kuma in Allah ya yarda za su ce, eh, mu a nan dai muna jin tsoro ma 'yan private school ne, don saboda haka za su rasa ɗalibai. Daga nan in Allah ya yarda yaran da za mu yaye su a nan ta ɓangaren computer da others facility, abin da area, in Allah ya yarda gwamna zai alfahari da mu insha Allah.
To mun gode sosai. A masu kallon mu, ɗaya daga cikin ɗaliban Government Secondary School a ta Mairi kenan, za ku ji daga bakinta inda muka samo ta a cikin sabon lab tana zaune. Da farko me sunanki?
My name is Maryam Alhassan Mohammed, a student of SS3.
Ok, ke 'yar aji 6 ce?
SS3.
Aji 6 kenan ba?
Yeah.
Ko ba Hausa?
No.
So sai Kanuri.
To yanzu gashi muna cikin wannan lab ɗin, kuma gashi an kawo muku kayayyakin aiki, ya kika ji a ranki?
The truth is, we are deeply grateful for his effort, his dedication to education and the welfare of our community is truly inspiring, Doctor.
Gashi mun gode wa gwamnan mu Zulum da ya saka mana da wannan abin, ya kawo mana kayan aiki, kuma ya kawo mana da wannan abin, ya kawo mana kayan aiki, kuma ya gina mana makaranta mai kyau. Mun gode Allah ya gina mana makaranta mai kyau. Mun gode, Allah ya saka. Ba abin da za mu ce sai dai mu yi mishi godiya sosai.
Da ƙarshe me kake so ka zama?
Ina so in zama doctor ne.
To Allah ya bada sa'a. Masu kallon mu, a ci gaba da bibiyan ayyukan Professor Babagana Umara Zulum, musamman ta ɓangaren ilimi. Yanzu muna a Government Secondary School a Mairi, inda muke bibiyan ayyukan da aka musu, inda aka musu sabuwar makaranta da kuma kayan aiki na zamani. To gashi ina tare da guda biyu daga cikin masu faɗa a makarantar, wato shugabannin ɗalibai, ɗaya namiji ɗaya mace, wato head boy da head girl kenan, inda za ku ji daga bakin su wani farin ciki za su nuna kuma wani fatan alkhairi za su yi ma
Ma His Excellency Engineer Babagana Umara Zulum ta yadda yake ƙoƙari ya gina wannan makaranta. Da tun muna wancan makaranta kuma muka dawo wannan sabon makaranta. Da tun muna wancan makaranta kuma muka dawo wannan sabon makaranta. Muna matuƙar gode masa sosai tare da haɗin gwiwar wannan principal namu Babagana K. Mala. Shi ma muna fata Allah saka mishi da alkhairi wajen gudunmawa da yake, domin baya bari muna zama ba tare da malami ba. Kullum yana tsayawa ya kalli cewa kowane student ya zo makaranta akai akai, sannan kowane teacher ya yi occupying wannan class nashi da kyau.
Hakan, daga ƙarshe kuma me kike so ki zo, me burinki?
Gaskiya ni ina son zamto nurse a rayuwata insha Allah. Sannan kuma wannan makarantar ya zamto mun kamar zan ce samun dama na ta yanayin da zan samu abubuwan da nake so gabaki ɗaya a rayuwa.
Haka ne, to mun gode.
Abubuwan da nake so gabaki ɗaya a rayuwa.
Haka ne, to mun gode. Allah sai kuma daga ɓangaren hagu, Allah sai kuma daga ɓangaren hagu na, wato shugaban maza. Da farko me sunanka?
Sunana Adam Ismail Adam. Ni ne head boy na Government Day Secondary School Mairi. Ina matukan godiya ga Injiniya Professor Babagana Umara Zulum, gwamnanmu na yanzu 2024/2025. Mun gode da wannan ƙoƙari da ya muna na gina makarantar nan. Gashi nan kaf gari dai ana ta magana makaranta yayi kyau, yayi kyau, ana ta magana, muna godiya. Ga kuma Commissioner of Education, Engineer Lawan Abba Wakilbe, shi ma muna matukan godiya. Ga principal namu Babagana K. Mala, yana ƙoƙari su zai zo ya bi ya duba ya ga yanayin ayyukan malaman shi, ya bi yanayin aiki. In mutum baka malami zai zo ya tambaya, "Yau kun samu malami kaza?" "Eh, mun samu malamai kaza." Yana ƙoƙari gaskiya. Muna godiya ga gwamnan Borno, Professor Babagana Umara Zulum. Mun gode da wannan ayyuka da aka muna a makarantar nan.
Muryar talakawa take magana. Ne mu dai mun ce mu gani a ƙasa.
Muryar talakawa take magana, kyan alkawari a faɗa a cika.
Maganar noma, gyaran ilimi, gina hanyoyi, asibitoci, ba da magani, hanya ta ruwa, street light, da scholarship, da scholarship, da rabon jari, da rabon jari, ɗaukar ma'aikata, ɗaukar ma'aikata, ba da taimako, da biyan salary, gina ajujuwa, ɗaukar malamai, kayan aiki, harka ta tsaro, gina al'umma.
Ayyukan Professor Babagana Umara Zulum, gwamnan jihar Borno a arewa maso gabashin Najeriya. Yanzu muna Government Day Secondary School a Galamairi, kayayyakin karatu na zamani, amma za mu ji daga bakin shugaban makarantar yaya abin yake, sannan kuma waye musu wannan abu. Ranka dai, barkamu da saduwa cikin wannan shirin.
Yawwa, barka dai. Ina muku godiya da zuwa makaranta na. So ina muku maraba da zuwa.
Allah, to mun gode. Da farko me sunanka?
Akwai ina layin koyarwa.
To wannan makarantar da kake riƙe da, shekara nawa kai kake riƙe da ita?
Yau a 4th of April na wannan shekaran aka kawo ni nan. That means yau kenan ina cika wata 7 a wannan makarantar.
To haka ne, ga makarantar ku nan sabuwa fil, tsohuwa ce aka mata kuskurewa ko kuma sabo fil ne aka yi?
Sabo fil aka gina ta. Ba kowa a nan, ni na fara shigowa nan, ba kowa a nan. Ni na fara shigowa nan, da ni aka gama ginin ma gaba ɗaya.
Ba a yi posting ɗin kowa ba, ni kaɗai aka yi posting ɗin nan. Ina zuwa nan kullum, gini akan idona aka gama. Wannan shimfiɗin da duk kake gani a nan gaba ɗaya aka yi shi. Ba ma iyakacin wannan classrooms ba, muna da wajen kwanan staffs wajen guda huɗu, well equipped. Gwamnati ya yi equipping ɗinsa da komai da komai. Kawai sai dai ka ɗauki kayanka ka zo ka shiga. Ba abin da za ka ɗauka wai cewa wai yau wai ka je ka shiga gidan staff. All is well equipped.
Haka ne. Yanzu kamar malamai nawa kake da shi a wannan makaranta?
Ina da malamai 15.
To, ɗalibai fa?
Ɗalibai ina da 609 a yanzu, kuma a January ina za a zo min da wajen ɗalibai wajen 1,000 wanda har yanzu an ɗau nauyinsu, za a zo da su nan. Kuma da makasudin wannan makarantar, babu government senior secondary school a nan gaba ɗaya. So shi ya sa aka kawo wannan senior secondary school, yara daga Dusuman, daga Ngom da neighboring communities gaba ɗaya. Shine in ba don wannan senior secondary school a nan ba, da wayannan duk kake ganin su da ba sa cikin makaranta. So albarkacin wannan makarantar shine kaga wannan ɗaliban gaba ɗaya. Duk daman idan sun gama, especially wanda suke Dusuman, to su kawai a JS3 su sun tsaya, ba inda suke zuwa. So dalilin wannan out of school gaba ɗaya suka zo nan. So shine muna ma gwamnatin Borno godiya da ta kawo mu wannan makarantar. Wallahi muna masa godiya, Allah ya dada ci gaba, ya kawo hazaka a jihar mu na Borno. Wallahi muna masa godiya ninkin ba ninki, don ya taimaka yara. Yawancin nan da kake gani yaran IDPs ne da marayu wanda ba su da ƙarfi. Makarantar nan kyauta, ba wanda ya biya ko sisi. Keke yau in ka je ka taya a kasuwa ya kai 120,000, amma kyauta aka ba su, aka ba su jakuna, takalmi, socks, safa, takardu 10 10, mathematical set. So conventional secondary school dai abin da yake nema duk an yi providing.
Haka ne. To yanzu tun da ka yi batun wannan guri da aka ba na malamai din, za mu je ka nuna mana a gani zahiri, don dama shi wannan shiri din mu gani a ƙasa ne, a gani zahiri, ba ƙarya ba ƙari.
Muryar talakawa take magana. Ne mu dai mun ce mu gani a ƙasa.
Muryar talakawa take magana, kyan alkawari a faɗa a cika.
Ne maganar noma, Gyaran ilimi, Ya gina hanyoyi, Asibitoci, Ba da magani, Hanya ta ruwa, Street light, Da scholarship, Da rabon jari, Ɗaukar ma'aikata, Ba da taimako, Da biyan salary, Gina ajujuwa, Ɗaukar malamai.
gani a ƙasa. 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 gani a ƙasa.
A masu kallon mu, a har yanzu ne muna cikin a wannan sabon makarantar ne, a inda muka shigo wannan staff room inda mata ne zalla, don inda muka ji daga bakin principal cewa suna da staff room guda biyu ne, wato a wurin zaman malamai da suke gudanar da aikin su kenan. Akwai ɓangaren mata daban, akwai ɓangaren maza daban. To yanzu dai muna ɓangaren matan, ga ɗaya daga cikin su, za ku ji daga bakinta. Da farko, me sunanki?
Sunana Halima Zanna, malamar English ce.
To, mai sunan mamana ne, ya ƙoƙari, ya aiki?
Alhamdulillah.
Yanzu kamar shekara nawa kika kina koyarwa?
Eh to, mu ne an ɗauke mu a yan 2020 ne. So ina miƙa godiya na da shi His Excellency Professor Babagana Umara Zulum da commissioner. Muna miƙa godiyanmu, Allah ya saka da alheri, Allah ya ɗaukaka su, Allah ya buɗa su. Mu ma Allah ya ba mu ikon koya wa 'ya'yanmu karatu.
Amin ya Allah. Amma a daga ƙarshe, ya kika ga ɗaliban, kuna samun haɗin kansu wajen koya musu wannan abubuwan, tunda kin ga an kashe maƙudan kuɗi an gina makaranta, kuma ga kayan koyarwa na zamani, kuma ga malamai ƙwararru?
Eh, alhamdulillah, muna samun ƙoƙarin su sosai fiye da yadda kuke tsammani.
A har yanzu dai a cikin Government Day Secondary School Gadameri muke, inda mun samo ga wanda yana zaune akan kujera da katon ofis, ga banɗaki, amma ba mu san me matsayin shi a makarantar ba, amma za ku ji daga bakin shi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da farko, me sunan malamin?
Sunana Malam Alhassan Tijjani Jidda.
To, yanzu kaman shekara nawa kai kana harkan koyarwa nan?
Alhamdulillah, ina gode Allah, yau na kai shekara 22 ina koyarwa.
To, ga ka a katon ofis, kaman kai ne ma kwamishinan ilimi gaba ɗaya, kuma ga banɗaki har guda biyu. Ko me matsayinka a wannan makarantar?
Alhamdulillah, ni matsayina vice principal admin. Ina gode wa Allah, ni ne nake overseeing duk harkar na administrative functions a school din. Yeah, thank you.
Ga dai haƙorinka duk suna waje, alamun kana cikin farin ciki. Ko me zaka ce da mai girma gwamna?
Alhamdulillah, gwamna Ubangiji Allah ya mishi albarka, Allah ya tsawaita rayuwarsa.
Ubangiji Allah biya mishi bukatun shi. Gaskiya ya yi wa mutanen Borno, ya yi wa mutanen Borno kuma yana kan yi. Ubangiji Allah ya kare shi. Muna murna abin da ya mana, alhamdulillah. Kuma wannan makarantar ya gina shi a waje ne kusa da ƙauyuka da dama. Ƙauyuka sun kai guda biyar, ga su Dusuman, Musari, Galameri, Shuwari. Wa'annan duk suna amfana da wannan makaranta. Su ma iyayensu suna trooping, suna zuwa nan suna nuna godiyansu. Wallahi suka ce gaskiya gwamna ya yi musu abin da suke so.
A masu kallon mu, har yanzu a cikin shirin Mu Gani a Ƙasa ne, inda muke Government Secondary School Gadameri, inda muke tare da ɗaya daga cikin shugaban ɗaliban, wato head boy kenan. Za ku ji daga bakin shi. Da farko, me sunanka?
I by name is Ali Muhammad One. Okay. Sunana Ali Muhammad. Ni ɗalibi ne daga muna Galmeri Senior Secondary School. Da gwamna da ya zo ya buɗe mana makarantar mu, mun gode masa, Allah ya sa shi da alheri, har ya zo mana da kekuna 300, ya zo ya raba mana. Mun gode wa gwamnan mu sosai, gwamnan Babagana Umara Zulum. Mun gode wa shugaban mu.
Yau ga kuma head girl, wato shugaban mata na wannan makarantar, za ku ji daga bakinta. Da farko, me sunanki?
Sunana Inna Bakura.
To, a yanzu ya kika ji a ranki, gwamna ya zo ya muku sabon makaranta kuma ga kekuna an baku?
Kai, mun yi farin ciki sosai. An ba mu uniform, an ba mu jaka, an ba mu takalmi da keke. Kai, mun yi farin ciki sosai. Kowa da kowa yana farin ciki gaskiya. Ba mu taɓa yin irin wannan farin cikin da wani gwamna ba dai. Gaskiya mun yi farin ciki wa Gwamna Zulum.
Yanzu aji nawa kike?
Ina SS2.
Me kike so ki zama in kin gama?
Ina so in zama pilot.
To, Allah tabbatar mana.
Amin.
Matsayinka na shugaban a wannan makaranta ɗin, mai girma gwamna ya kashe kuɗaɗe da dama, kuma ga ɗalibai kaca-kaca, ga malamai, duk dai buƙatar shine a samu ilimi mai ɗorewa. Shine a gudu tare a tsira tare. To, da ƙarshe, wane fatan alkhairi za ka yi wa mai girma gwamna dangane da wannan tagomashi da ya
Mai girma gwamna, ni a koyaushe, a koyaushe, ba ma don ma ina principal a wannan makarantar ba, tun ya hau gwamna, abubuwan da yake yi, shine mentor ɗina. Ni a wurin shi mentor ɗina ne sosai tun ma ban zama principal ba. Wallahi matsayin Allah ya bashi abin da ya fi abin da yanzu yake kai. Don yanzu ya gama tenure nsa, in ba haka ba, inda ko ana governor for life, gaskiya a Borno, he is the governor for life. Ba za a taɓa samun canji ba, because ya yi revamping education sosai a wannan jiha. Ya kawo ilimi a wurin da babu shi. Ni especially wasu ƙauyukan da ya buɗe, especially nan, kamar yadda na gaya muku ɗazu, yawanci ɗalibai a nan makarantar sun bar makaranta, out of school for 3 years. In sun gama JS3 kawai sun tsaya. Amma albarkacin His Excellency Professor Babagana Umara Zulum ya kawo musu education to their doorstep. Gaskiya muna masa fatan alheri, duk wani abin da yake nema a gaba Allah ya bashi fiye da wannan matsayin. Mu a son mu ma muna so ya mulki Najeriya, don ma ya sake samu ya yi ma kowa da kowa, ba ma mu a jihar Borno ba. So muna masa godiya, muna masa fatan alheri a duk abin da yake nema, a duk abin da yake yi.
Da ƙarshe, da mai girma gwamna da shugaba, kwamishinan ilimi, duka kai kake wakiltar su a wannan gurin. Hakkinka ne ka sa ido ganin cewa an sami ilimi mai ɗorewa tsakani da malamai da makarantar, komai ya gudana. Shi me kake shi a ranka dangane da wannan?
Kaman shi Honorable Lawan Abba Wakilbe, wato mutum ne ɗaya a cikin dubu. Kauyuka, sako-sako, lungu, wurin da wani baya iya tafiya, wallahi wannan mutum sai ka gan shi ya je ya yi supervising. Tun da ya hau karagan mulkin Commissioner of Education, komi a education ya canzu, komai gaba ɗaya ya canzu. Kuma yana bai wa malamai goyon baya, duk wani abin da kake buƙata, idan har za ka yi aiki ne, to wallahi a shirye yake ya yi maka, ba dare ba rana. Shi kofansa a buɗe yake, shi mai sauraro ne, wanda a ko da yaushe fa, na ce fa ko dare ne, dan ba zan taɓa manta ba, a lokacin ina kitchen master a Government College, lokacin azumi, wallahi ƙarfe 3 ya je ya same mu. Ƙarfe 3, wanda ba wani kwamishina da ya taɓa yi tun zaman Borno, a lokacin azumi ya bi makarantu boarding school. Ni ganau ne, ba wai jiyau ba, ina kitchen master a wajen. Ƙarfe 3 muke ba da abinci, sai ya je ya buɗe abinci, ya ga wannan abincin akwai tiriri tukunna ya ce to mu ba.